Duniyar AI yanzu AI ya zama gasa. Domin a yanzu haka ƙasar China sun ƙaddamar da wani AI mai suna DeepSeek, wanda shi wannan AI ɗin ana yin amfani da shi kyauta ne. Kuma wannan AI ɗin an yi announcement ɗin cewa wannan AI ɗin an kashe kuɗi da bai su da yawa wajen ƙirƙirar wannan AI ɗin da kuma ayyuka masu sauƙi, wanda yakan ya tada hankalin ChatGPT da kuma kamfanonin da suke ƙasa America, wanda bisa ƙaddamar da wannan manhajar kuma aka fi downloading ɗin ta fiye da yadda aka yi downloading ɗin ChatGPT. Domin wannan manhajar ta yi abubuwa da yawa da ta fi ChatGPT, ta fi ChatGPT sauƙin amfani da kuma sauƙin shiga cikinsa domin ka yi amfani da shi, da kuma sauƙin ba da amsa akan komai da komai, domin ita tana iya koyan abu da sauƙi daga wajen jama'a, daga wajen mai amfani da ita. Wanda ya zama cewa da ƙaddamar da manhajar nan, to an samu kamfanonin Amurka sun yi asarar ɗimbin miliyoyin daloli, wanda akalla shi ChatGPT an kashe kimanin dala miliyan 100 kafin a samar da shi, amma dai shi wannan application ɗin an kashe dala miliyan 5.5 domin samar da shi, kuma wanda ya taso yana aiki yanzu kai da kai da ChatGPT, wanda har an yi downloading ɗinsa a Apple App Store fiye da yadda aka yi downloading ɗin ChatGPT farkon fitowarsa. Sabon shugaban ƙasar Amurka ya yi announcement ɗin cewa za a ƙaddamar da tiriliyoyin daloli domin gina kamfanonin da suka danganci masu ƙirƙirar basira, wanda ya kasance babu irin matattarar bayanan nan a duniya gaba ɗaya. Ƙasar Amerika ta dakatarwa da ƙasar China samun wasu ma'adanai wanda za su iya samar da irin wannan ƙwaƙwalwar AI da su. Ƙaddamar da wannan AI ɗin ya durƙusar da application da dama kamar irin AI na kamfanin Meta wato Llama, da kuma AI na kamfanin Google wato Gemini. Dukkan wa'innan AI ɗin sai an biya kuɗi ake yin su, sai an biya kuɗi ake amfani da su, amma dai shi manhajar DeepSeek kyauta ce ga dukkan wanda zai amfani da ita, in ma a cikin China yake, in ma a wajen China kake, a ko ina yake a duniya, hatta Amurka za ka iya amfani da manhajar DeepSeek in dai ba su rufe ta ba zuwa yanzu. Bisa ga haka, wa ya kaddamar da wannan application ko kuma in ce wa ya haɗa wannan manhajar mai suna DeepSeek? Wanda ya kirkiri kamfanin da ya samar da wannan manhajar mai suna DeepSeek shine Liang Wenfeng. Ma'aikaci ne ga ma'aikatar hada-hadar hannayen jari a ƙasar China, wanda aka samar da kamfanin nan a 2013 wato mai suna DeepSeek, wanda sun kware wajen samar da manhajoji. Manhajar ta farko da suka kaddamar ita ce nan V3. Ƙarshen 2014 suka kaddamar da DeepSeek, wanda ta buge kamfanonin Amurka da dama na AI, wanda suka kasance sai an biya kuɗi za a yi amfani da su. Kuma sannan kamfanin Facebook ya kaddamar da cewa zai saka dala biliyan 65 domin samar da AI wanda ya kasance mai ƙirƙirar basira ne, wanda yake iya ƙirƙirar basira da kansa. Ya kaddamar da cewa za su biliyan 65 domin kaddamar da wannan application ɗin ga duniya gaba ɗaya. Amma dai shi kuma mai kamfanin amma kuma shi mai kamfanin ChatGPT wato Sam Altman ya yi announcement ɗin cewa dole ne za a kashe biliyoyin daloli domin samar da kwakwalwar kwamfuta mai ke aiki wajen ƙirƙirar ƙirƙirarriyar basira. Amma dai dukkanin wannan announcement ɗin nasu, to wannan kamfanin na China ya riga ya zo ya bige su, wanda ya sa kamfanonin Amurka suka faɗuwa hannayen jari da dama, wanda ya kawo faɗuwa hannayen jari na kamfanin da ke ƙirƙirar kwakwalwar kwamfuta da ake haɗawa ta hanyar amfani da artificial intelligence, wanda suke aiki kamar artificial intelligence. To wannan kamfanin su ma hannun jarin su ya faɗi fiye da kashi 1 cikin 100.